Shirin na yanzu zai dora ne da ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman dangane da zaɓen ƙasar Ghana da aka gudanar a yau Asabar, tare da abokin aiki mu Baba Yakubu Makeri da sauran wakilanmu. To amma da farko ga Aisha da cikakkun labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi wa Donald Trump tarbar ban girma tamkar kamar wadda ake yi wa shugaban ƙasa a Paris. Sannan za su yi wata ganawar gaggawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a ranar da ke gauraye da abun tarihi da ya mai da hankali akan matsalolin da suka addabi duniya. Ziyarar zababben shugaban na Faransa ya shafi wani sashe na bikin sake buɗe majami'ar Notre Dame da aka gayyaci ƙasashen duniya shekaru 5 bayan da ginin majami'ar ya ƙone a wata mummunar gobara. Macron da sauran shugabannin ƙasashen Turai suna ƙoƙarin samun amincewar Trump da kuma ƙoƙarin samun goyon bayan shi da ci gaba da tallafawa Ukraine a yunkurin kare kanta daga mamayar Rasha. An samu fashewar wani abu da gobara a wata unguwar a birnin Hague inda wata mata ta mutu, sannan wasu mutane suka yi rauni. Kana ya lalata wasu gidaje inda mutane ke zama da dama, a cewar hukumomi. Ba a tantance abin da ya sabbaba wannan bala'in ba. Hukumomin ma'aikatan gaggawa sun ce an ceto mutum huɗu da ransu daga cikin baraguzan gidajen, sannan an karisa da su asibiti. Magajin garin ya ce yanzu ma'aikatan ceto sun daina neman masu rai, sun sai dai neman gawarwaki. Sai dai bai iya tabbatar da alkalaman mutanen da aka kasa sanin inda suke ba ya zuwa yanzu. Mazauna unguwar da ke arewa maso gabashin Mariahilf a Hague sun ce sun ji wata kara mai ƙarfin gaske da kururuwar mutane kafin wayewar gari. Hukumomin ƙasar sun aike tawagar ma'aikatan aikin kwana-kwana na musamman domin ceto mutanen da lamarin ya ritsa da su. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa yau Asabar cewa bai kamata Amurka ta ci gaba da sa bakinta a rikicin Syria ba, inda 'yan tawaye suke yi wa gwamnatin Bashar Assad barazana. Syria tana cikin rudani, amma ba ta ƙawance da mu. Sannan bai kamata a ce Amurka tana tsoma bakinta a cikin al'amarinta ba. Wannan rikicin bai shafe mu ba. Abin da Trump ya wallafa kenan a shafinsa na sada zumunta na manhajar Truth Social. Trump ya ce kasancewar Rasha tana ƙawance da Assad yana nufin cewa yana da alaƙa da yakinta da Ukraine, wanda bisa dukkan alamu ba za ta iya hana shigewa ta Siriya ba, ƙasar da suke kare ta tsawon shekaru. Jami'an lafiya sun ce wani farmakin Isra'ila ya kashe akalla Falasɗinawa 20 yau Asabar, yayin da Qatar ta bayyana ƙwarin gwiwa akan sabon ƙoƙarin da ake yi na ganin an cimma matsaya akan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Sojojin Isra'ila ba su ce uffan nan take ba a game da harin na Rafa da ke birnin Gaza. Akalla fararen hula takwas sun mutu bisa bayanan mazauna da ma'aikatan lafiya. Ba a tabbatar ko sauran mutanen da aka kashe mayaka ba ne. Sannan Reuters ta gaza tantance alkaluman da ta yi yunkurin samo bayanai da kanta. Firan ministan Qatar kuma ministan harkokin wajen ƙasar Sheikh Muhammad bin Abdulrahman Al-Thani ya ce Qatar tana ta fara tattaunawa da zababben shugaba Trump akan Gaza bayan lura da alamun fara wani sabon yunkurin tattaunawar tsagaita wuta bayan zaɓen Amurka. Volodymyr Zelensky ya faɗa yau Asabar cewa ƙasar Denmark ta aike wa Ukraine jerin jirage samfurin F-16 karo na biyu, yayin da ya kai ziyara Faransa domin ganawa da manyan 'yan siyasa da manyan masu faɗa aji. A wani saƙon da ya wallafa ta Telegram, Zelensky ya yaba wa Denmark, sannan ya yi korafi a kan rashin cika alkawari daga sauran ƙasashen ƙungiyar ƙawancen. Tuni jiragen farko da ƙasar Denmark ta tallafa mana da su suka fara kakkaɓo makaman nukiliyan Rasha, ceto mutanenmu da gine-ginenmu. Sanarwar na zuwa ne wuni ɗaya bayan da yankin Zaporizhia na ƙasar ta Ukraine yake jimaman mutuwar wasu mutane 10 da suka mutu a wani harin Rasha jiya Juma'a. Wasu mutane 24 kuma, cikinsu har da yara biyu, sun jikkata yayin da wani missile ya afka a wani gidan sai da mai, a cewar gwamnan yankin Ivan Fedorov.
Aisha.
Aisha Ma'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan bar ku da Baba Yakubu Makeri da wasu daga cikin wakilanmu a Ghana domin ci gaba da jin yadda al'amura suka kasance dangane da zaɓen ƙasar ta Ghana da ya gudana a yau Asabar. Baba, gare ka.
To, na gode, Malama Hauwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wani lafiya. Baba Yakubu Makeri ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman akan babban zaɓen Ghana na shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki wanda muke gabatarwa daga nan birnin Accra. Da misalin ƙarfe 5 na yamma agogon GMT da Ghana, wato ƙarfe 6 agogon Najeriya da Nijar, aka rufe rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar Ghana. Amma dai doka ta ba da dama ga duk wanda ya samu kansa a cikin layi kafin ƙarfe 5 su ci gaba da kada ƙuri'arsu har sai lokacin da za su kammala, ko da kuwa zai shiga cikin dare ne. Ƙasar Ghana, wadda ta hada tsarin mulkin Birtaniya da na Amurka tana amfani da su, tana da majalisar dokoki ɗaya ne wanda ake zaɓen 'yan majalisar dokokin a yau. Ghana tana da shugabannin yankuna da na ƙananan hukumomi da shugaban ƙasa mai cikakken iko ke naɗa su a matsayin wani ɓangare na raba madafun iko zuwa ƙananan hukumomin. A shekarar 1992 ne aka shirya kundin tsarin mulki na ƙasar wadda ake amfani da shi a yanzu, wanda masana ke kira da ai masa gyaran fuska saboda wasu ci gaba da ƙasar ta samu. A cikin wannan shirin za ku ji fashin baki kan tsarin demokaradiyyar Ghana daga Dr. Imran Muhammad, daraktan ayyuka a hukumar wayar da kan jama'a game da dokokin ƙasa. Muna kuma ɗauke da ra'ayoyin wasu 'yan Ghana mazauna ƙasashen Turai. Bayan haka muna da tattaunawa da Dr. Wanda, wani mai sharhi ne a jamhuriyar Nijar akan zaɓen na Ghana. Amma yanzu bari mu fara tuntuɓar wakilanmu akan halin da ake ciki yanzu da aka kawo ƙarshen ƙada ƙuri'a. Da farko ga Hawawu Abdulkarim a kan layi. Idan kina jin mu, me ake ciki a inda kike?
Gaskiya ne, halin da nake ciki ina wato wani rumfar zaɓe da ake kira Nima Post Office. Yanzu haka ba fara kidaya ba, amma an buɗe akwatin zaɓen wadda ake fitowa ake jerawa, ake jera wato daga shugabannin wanda suka jam'iyyu guda biyu, ana jera kowane takarda daidai kafin a gama jera.
Wato ana tantancewa cire na kowane ɗan takara ƙuri'un da ya samu kafin a ƙirga.
Yawwa, yawwa, ana tantancewa a halin inda nake sayan nan ana tantancewa. Bayan haka kuma ga jama'a dai an zo an cika, kowa na jiran a tantance a kare sannan a fara kidayan kuri'un.
An samu tarzoma a wasu wurare har an samu asarar rai da kuma rauni. To ko shi inda kika zazzaga an samu wani abu irin haka ko ma a cikin yankin Accra baki ɗaya?
A gaskiya duk inda na shiga da irin tambayoyi da na yi ma shugabannin wannan rumfunan zaɓen, babu wani hayaniya. Akalla wani ɗaya ma da na tattauna da shi ya tabbatar min da cewa wai shi bai taba ganin irin yadda ake kada kuri'u kamar bana ba. Duk da yadda ake cewa akwai barazana, akwai wani ɗarɗarɗar haka, shi bai ga wani abu ba gaskiya. Saboda ni akalla ni kuma inda na tafi na ga alamar mafi yawancin jama'a ma ba su fito sun kada kuri'unsu ba.
To mun gode, Malama Hauwa. Yanzu kuma bari mu kaɗa zuwa yankin tsakiyar ƙasar inda wakilinmu Idris Abdallah Bako ke sa ido a kan zaɓen. Malam Idris, ina kake yanzu kuma me ake ciki?
A hali yanzu na ya wuce sanya da ke yankin tsakiya, kuma yanzu haka an kammala zaɓe gaba ɗaya tun ƙarfe 5. Rumfunan zaɓe daban-daban suke sun fara kidaya. Yanzu haka ana kidaya, kuma duk wato wakilan jam'iyyu suna nan suna kallo, kuma yawancin mutane da suka zo suka kada ƙuri'a suka koma gida sun dawo, yawancinsu sun dawo, suna nan suna kallo ana gudanar da kidaya.
To bari mu duba, mun samu labarin irin tarzoma da suka tashi a wasu wurare, ban sani ba ko yankin jihar tsakiya an samu wani tashin hankali a can?
Na'am baba. Kwarai kuwa an samu guda, akwai wani rumfar zaɓe guda ɗaya da ina barin gurin sai na samu labari an yi harbi. Da na je na dawo sai na samu wai an harbi wani a kafa, amma kowa na yi ƙoƙarin in yi hira da wasu, kowa baya so ya yi hira da ni saboda suna tsoro, saboda yanayin tsaro. Amma daga baya jami'an tsaro kuma 'yan sanda ta fito da Takarda kan cewa an gane wanda ya wannan harbi, an harbi wani a kafa, an gane wanda ya harbi, amma ya gudu ya bar motarsa. Domin haka yanzu haka suna neman sa. Kuma kamar yadda ita PRO, wato jami'ar yada labarai na 'yan sanda, ta sanar, ta ce lalle lalle za su kama shi wannan wanda ya gudu. Sun san kowaye kuma an san shi a unguwa.
To mun gode, Malam Idris. Wannan shirin na zuwa muku ne daga birnin Washington DC a wani shiri na musamman kan zaɓen Ghana da muke gabatarwa daga nan birnin Accra. Yanzu kuma bari mu je birnin Kumasi mu ji halin da ake ciki a yankin Ashanti. To Malam Hamza, me ake ciki a Kumasi?
Baba, daga nan yankin Ashanti na ƙasar Ghana, kusan ce matsala ɗaya da aka fuskanta shine ba samu yawan masu kada kuri'a sun isa rumfunan zaɓe sun kada kuri'a ba, don saboda na isa wato mazaɓu guda-guda uku. Na farko gundumar Asokore Mampong, na biyu gundumar Subi, haka zalika gundumar Manhyia South. Duka inda na tafi, banda Asawase ko kuwa gundumar Asokore Mampong, daga Subi da aka san akasari masu kada wa jam'iyyar NPP kuri'a ne, na isa wani rumfar zaɓe mai suna Asin Boys. Na isa wurin, na samu zantawa da mai jan akala tafin da ainihin hukumar zaɓe, inda ya nuna mini cewa adadin mutanen da suke fatan da za su fito su kada kuri'a gaba daidai kashi fiye da 50 kaɗai ne suka samu, wanda yake bai kai 55 ba. Bayan wurin, daga wurin ko na saya na gane da ido na lokacin an buga ƙarfe 4:13, wato sauran wasu 'yan mintuna kasa da 50 a rufe rumfar zaɓen kenan. Haka zalika na yi tattaki kuma zuwa yankin ko kuwa mazaɓan nan Manhyia South. Na saya a ainihin rumfar zaɓe mai suna Tamale Station, wanda yake cikin mazaɓa da mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, wato Dr. Matthew Opoku Prempeh yake. Daga wurin na saya ma aka ƙirga wato kuri'u da aka kaɗa. To na daga cikin kuri'u da aka kaɗa gaba ɗaya, Dr. Mahamudu Bawumia, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, ya samu ladan kuri'u 87. Haka zalika John Dramani Mahama, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar